Tsokaci ne.
Bai da jam'i.
Bai da jam'i a Hausa ko?
Bai da jam'i.
Yau muna da tsokaci iri-iri. Farko, kira za mu yi ga al'ummarmu mutanen social media. Wato da waɗanda suke yin magana da baki, da waɗanda kuma suke yin rubutu, domin 'yan social media ba waɗanda ba mu da su.
Ƙwarai ku.
Babu waɗanda ya kai mu yawan 'yan social media.
Babu.
Ka san dalili? Saboda mu duka kowa aiki ne yake yi tsakanin shi ga Allah, a matsayin ibada suke yin abun.
Gaskiya ne.
Ba wani wanda yake jira a ɗauki ɗawainiyar shi ko a yi mai waya ko a yi mai data. A'a, mu ma muna cire kuɗin mu ne muna aikin Allah, su ma can kuma suna cire nasu kuɗin suna yin aikin Allah. Kowa ya dage.
Gaskiya ne.
Ba zai yi daidai da wani wanda aka sashi aka ce wani zo je ka maida masa raddi. An shirin je ka sa data.
Ƙwarai ku.
Ba iri ɗaya bane.
Ba iri ɗaya
Su waɗannan ibada suke, da kasan za ka yi sallah dan a baka lada. Akwai wanda yake yin azumi dan a biya shi. To haka yan social media mu suke. Kowa kawai yana yi ne iya tsakanin shi ga Allah. To jawo hankalinmu nake so in yi shine irin raddi da suke yi na zagi. Mu kan mu yadda su koya mana.
Gaskiya ne.
Mu tsaya ga zuba ilimi kawai da dalilai da hujjoji da kawo reference iri-iri wanda zai zama ko mutum mara fahimta ne akwai dalilan da zaka kafa kawai sai kaga ya gane nan take.
Gaskiya ne.
Akwai wanda asali bakin gaskiya bane, kawai bai gane bane.
Bai gane bane.
Da an yi bayanai na gaskiya aka kafa dalilai yana ganewa. To kakku yadda su koya mana zagi, saboda naji daga cikin raddodinsu su ba babba ba yaro, kowa zagi yake.
To.
Har shugaban su na ƙasa duka. Bari in buga muku misalan ku ji. Na farko ga shugabansu duka na ƙasa baki ɗaya.
Kuma ku jefo waɗansu waɗannan shubuhohi da suke ta jefawa, a yi ta warware waɗannan shubuhat ɗin gaba ki ɗaya, har duk inda suka zaga a ƙasa a gane cewa kawai ga 'yan iska.
To kun ji, wannan shine shugabansu na ƙasa, ya ce a ci gaba da maida mara raddi har duk inda muka je kawai da mun je a ce ga 'yan iska nan.
Subhanallah.
To muna son a cikin irin hujjoji da martani da za ku maida, kakkwai da su koya muku zagi. Ina fata an gane. Na ɗaya kenan, ko an taɓa yi a baya duk an yi shi, ya zama a tsaya kan dalilai kawai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Na biyu kuma ga maji daɗin shi. Shi ma.
To na kare kato sai muka hujja da wanda mace Qur'ani ƙarya ne. Da zaka je kana ɗauko hadisai, wannan hadisi ya ce kaza. Jahili da kiki, ka tafi wajen malamai su karanta da
To abin da nake so in fahimtar da mu shine kada mu yadda su koya muku zagi ko da wasa. Kawai ya zama dalilai da hujjoji. Mu ba zagi bane ɗabi'ar mu, shine dalilai da hujjoji su zamu dage mu riƙa kawowa. Iyaka ku bari kawai duk wanda dai ya rena sunan da mahaifin shi yayi mashi, in ya haihu ya tsallako jallayi ya gani, yanzu nan na canza mai suna.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Da ka rena sunan da mahaifinka ya rena maka, ba zan zage ka ba, amma kana tsallako jallayi ka ce Kala Kato ko ta tsine, in dai girman ka ya kai, banda wanda bai kai ba, banda kaskantacce. Domin in sunan mahaifinka bai ma ba, ban gane cewa mahaifinka sunan da ya sa ma ka rena shi sai ka tsallako jallayi. Da ka tsallako jallayi sai a liƙa ma wani, sai ka je kai ta fama da shi.
Na'am.
Amma ba zagi.
Gaskiya ne.
Ba cin mutunci. Ina fata an gane. To ina jawo hankalin mutane mu addinin musulunci bai koyar da mu cin mutunci ko zage-zage ba. Kawai dalilai ne. In mutum ya tsallako jallayi ne yayi abun da bai kamata ba, to wannan sai a dan mangare shi dan ya tsaya shi ma ya natsu. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Domin mu a tafiya mu ba rena manya. Ba ku ga su da suka je wurin wannan gwamna na Neja ba, sun zo suna cewa a kalle su, a kalli gwamnan waye kama da yan maula?
Ƙwarai ku.
Saboda Allah mu tarbiyyar mu akwai wannan. Gwamna ya mutunta ka, ka je ka bakunce shi, ya zo gabanka ya baka mutuncinka. A cikin mutanen da ke jihar nan ba kowanne yake da dama duk sanda ya niyya ya je ya ga gwamna ba.
Ƙwarai kuwa.
Kai kuma ka tsallaka daga wata jiha, ya girmama kai, mutunta ka, ya ganka, amma kuma ka zo kana cewa wai a zo a duba shi, a duba ka a ga waye zama dan maula, wai waye kama da yan maula. Na saba kuma ce wannan magana ba.
Ƙwarai kuwa.
To kakkai da su koya ma mutane rashin kunya irin wannan. Ina fata an gane. Mu akwai girmama mutane, akwai tarbiyya a cikin tafiyar Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ku saurara ku ji. Na san ba ku manta ba.
Sai kana maganar makwaraita ne, mu mun je gidan gwamnati. Da Allah ka kalli gwamnan da ke yin jawabi, ka kalli Sheikh Bala Lau. Da shi da Sheikh Bala Lau waye fi kama da mai arziki a cikin su? Shugaba ma ka ɗebo da yawa. Ka kalli gwamnan, ka kalle ni. Ni da shi wa fi kama da ya zo maula? Kai, aka ce ka iso ofishin sakatare, magana ta girma sosai. Ka kalli gwamnan, ka kalli Alarama Nasiru Gwandu, wa fi kama da ɗan maula cikin?
To mu a tafiyar Qur'ani babu tarbiyya irin wannan. Misali, gwamna ya mutunta ka, ya jarabta ka, ka je ka bakunce shi, Ya baka dama ka gan shi ku gana a cikin mutunci, ya karrama ka. Sannan ka taso ka riƙa cewa a kalle ka, a kalle shi, a ga wa ya zama dan maula. A kalle ka, a kalli mai jan bakin ka, a kalli gwamna, a ga wa ya fi zama dan maula. Mu ba mu da irin wannan tarbiyya a tafiyar Qur'ani. Tafiyar Qur'ani tafiya ce ta mutunta al'umma, ta darata al'umma.
Gaskiya ne.
Ka tuna shi ho gwamna dukkan al'ummar jiha ƙarƙashin kulawar shi suke. Kai kuma zaka zo dan ya mutunta ka, ya ganka, ka zo ka riƙa ce mashi wai a kalle shi, a kalle ka, a ga waye kama da dan maula. Ina son tafiyar Qur'ani kan mu yadda mu koyi irin wannan tarbiyya. Ko sun taso suna rashin kunya, ko suna zagin mu, ko suna faɗin bakan magana, mu kan mu yadda mu koya. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Mu maido hankali mu kawai abin da ke gaban mu hujjoji da dalilai su ne kawai za mu kafa.
Haka yake.
Ina fata an gane. Tsokaci kashi na ɗaya kenan. Mu tafi kashi na biyu. Na farko, akan Ƙur'ani da suke karantawa, in suka kawo dalilai da hujjoji suna so su kafirta mu, sai su karanto aye ba daidai ba, sai mu yi masu gyara. To abin da nake mamaki shine tun da muke gyara aye ba su taba zowa suka ce ayan nan da muka gyara musu ƙarya ne ba. Za a ƙure mai ƙarya take, za a buɗe Ƙur'anin adiba a gani a ce ƙarya suke.
Kwarai ko.
Abin da muka faɗa gaskiya ne. To amma ita fassara da yake sun san ba rubuce take ba, kuma in mun fassara sai su ce wai fassara ba haka ba ne. In suka yi kuskuren fassara muka ce wannan fassara da kuka yi ba daidai ba ne, ga daidai din, ita kuma tunda sun san ba rubuce take ba, kawai sai su musa.
Ƙwarai ko.
To in dai da gaske ne kau ya ina so in gane, kai da baka san ayar daidai ba. Tsokaci na biyu, Bishir Kwamfuta ce bai shiga ba. To maganar da ake shine, shin gyaran da ake maku in kun zo karanto ayoyi don ku ƙaryata mu, ku kafirtar da mu, in kuka karanto ayoyin sai mu ce ayoyin nan ba daidai suke ba, sai mu gyara muku karanta aya, mu ce ga yadda aya take. To me yasa ba ku musawa? Saboda kun san shi Qur'ani in kuka ce abin da kuka faɗa shine daidai, da an buɗa za a gani rubuce a ce a'a, to ai abin da kuma muka faɗa shine daidai. To kuma ya aka tun da wajen fassara, saboda kun san ba rubuce take ba, ita kuma sai ku musa, sai ku ce ai abin da kuka faɗa shine daidai. Ya kamata in gaskiya ne wannan ayar da muke gyara muku in kun karanto, to ya kamata ku musa a nan ma. To me yasa ba sa musawa? Saboda shi za a ƙure ƙarya, za a buɗo a diba a ce a'a, ayan nan da suka karanta. Bari mu misali da abu uku dan abun ya fito fili alaramma. Malam Bishir Kwamfuta, bari a yadda abun zai fito fili ka gane. Na ɗaya.
Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lahum ma nuzila ilayhim.
Madalla. Yanzu wannan ai shine shugaban su na ƙasa kaf gaba ɗaya ko? Shugaban masu ƙarya suna na ƙasa. Kaga ayan nan wa anzalna ilayka zikra take. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim ko? To sai ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lahum, sai muka ce ba haka ayan nan take ba, litubayyana lin-nasi take. To in ka haihu ka musa mana ka ce a yadda ka faɗi haka take.
Ba ta musuwa.
To tunda ka san za a buɗe a gani, to me yasa wajen fassara kuma in mun faɗa sai ka Musa? Ni ba taɓa ganin ma rashin kunya irin wannan ba.
Yana wayo ne.
Kaga da yanzu ayan nan kaga za karanto ta misali, sai muka karanto muka ce ga yadda take. To yanzu dole ka yadda saboda ka san ai za a buɗe a gani a ce a'a yau ga yadda take, abinda muka faɗa shine daidai. To me yasa kuma wajen fassara sai ka musa? Wato dan ka san ba rubuce take ba. Mu yi gaba, sai shi mataimakin shi ai shi ma ya karanta, ya ce?
Sallallahu alaihi wa sallam, inna, ku yi haƙuri ne kuskuren ayar, kun ga ba mai jan baki kusa da inna anzalna ilaykal kitaba litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kila na karanta daidai.
Na.
Wane kai, baka karanta ta daidai ba. To yanzu misali kaga yanzu ai muka gyara mashi ai muka ce ba haka take ba, ga yadda take, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ba su taba zuwa suka musa suka ce wallahi yadda suka faɗi shine daidai ba. A'a, to tunda kuka yadda ayan nan ba daidai kuke karanta ba, ya kamata ku yadda fassarar ma da kuka faɗa da muka ce ba haka ba ne, ku tabbatar ba haka take ba.
Haka yake.
Eh? Ka san dalili alarma? Saboda ita fassara kawai sun san ba abu ba ne rubuce, aye ita ce rubuce, saboda haka za su gaya mabiyansa kawai ƙarya ne, abinda suka faɗa shine daidai. Mu je wajen shi ma wani daga cikin manyan ɗalibansu, shi kuma ya karanta wata aya, ita ma kafirta mu zai yi da aya, bari ku ji yadda ya ta.
Waɗannan mutanen fa, wallahi tallahi kwangila suka ansu. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, su ne waɗanda Allah ya ce suna so su raba shi da Annabi Muhammadu. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ramma?
إن الذين يكفرون بآيات الله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله.
Allah ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah. Innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa rusulihi, Suke kafirce ma wato hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan aya kun dai gane wannan aya ko?
Gare kuwa.
Sheikh dan Daudin malamai ne. Na san ba kun gane shi ko?
Ƙwarai kuwa.
To tambaya shine, aya ce fa alaramman ya ce mashi innal ladzina yakfuruna, maimakon innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi, sai shi mai jambaki ya ce innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa rusulihi.
Haka yake.
Shi ma kuma da ya zo maimaitawa ya faɗe ta haka, kuma ya ƙara tambayawa taron wurin, su ma suka gaya mashi yadda mai jan bakin ya faɗi, sai da suka luguiguita ta sau uku kuma suka fassara a haka, suka kafirta mu da ita. Kuma ba su karanta ta daidai ba. To yanzu in sun isa su ce yadda suka karanta ta haka take, innal ladzina yakfuruna, su maida ta bi ayatin lahi, zai yiwu?
Bai yiwa.
Ah, to me yasa tunda nan kun gaza musawa, dan me kuma in mun fassara muka ce ga yadda fassara take, nan kuma kuke cewa ba haka ba ne? Eh? Yanzu na duk taron ku ne, ga kunan taro ɗimbi, a mai jan bakin nan ya karanta. Kai ma kuma da ka zo ka tambaya ka ce ya aka faɗi, aka gaya ma.
To.
Ka bi haka, sannan kuma ka ƙara koma baya ka ƙara tambayowa, duk jama'a wurin suka ce haka ne da mai jan bakin nan ya karanta ta, innal ladzina yakfuruna billahi, sai kuka ce bi ayatin lahi. To me yasa yanzu in muka ce wannan aya kun bata, ya kamata ku yi mirsisi ku ce a ɗauko Qur'ani a gani? Kun san da an ɗauko za a ga kun yi ƙarya.
Ƙwarai ku.
Shi yasa he ku kamar ba ku ji ba. Duk gyaran da muke musu na aya, kun taba ji sun yi raddi? Suna nuna ba su ji ma wannan magana tamu ba kwata kwata. Sun shiru kawai, he magana ta wuce, ba su so a tado ta saboda sun san abin da suka faɗa shine ba daidai ba. To me yasa a wajen fassara kuma sai ku kahe? Eh? Ai ya kamata ko duk wanda ya ce ma ba daidai ba ne yadda ka karanto bakin, kuma ya tabbata ba daidai ba ne a wajen fassara ma, ya kamata ka yadda ai.
Gaskiya ne.
Indai abin naka ba raina hankali ba ne. Allah ramma.
Alhaji.
Yanzu magana da ke gaban mu shine sai mu yi gaba. Akwai a Sheikh Nasiruddinul Albani. Ka san idan da kamar kuskure ne, duk wani ɗan adam duniya bai wuce ya kuskure ba, amma raddi ba za ka zo ka maida ma masussuka.
Gare kuwa.
Eh? Aya ce da ka zo don ka kafirta mu, kuma ba za ka tsaya ka ruguguta wajen. Ni shawarar da zan baku, don Allah, duk sanda za ku yi man raddi ku riƙa diba Qur'ani. In za ku ja aya a ɗauko a riƙa diba, ku ja da ka.
Gaskiya ne.
Saboda matsalolin da ake samu. Alaramma, sai magana da muka yi na Ashek Nasiruddinul Albani. Nasiruddinul Albani wanda shi a zamanin mu din ne yake, na gaya maka shekarar shi 26 da rasuwa. Sadda Nasiruddin Albani ya rasu shekara ta 7 ina wa'azi. Na gaya maku shi ma yana inganta hadisi. Bari mu sake maido magana ɗaya daga cikin malamansu. Ba wannan Albani namu na Najeriya ba, akwai wancan na asali.
Ƙwarai kuwa.
Mutumin Albania, kwanaki ma a can na ce Lebanon ko? Albania, bari ku ji.
To a ka'idar da ake tafiya, idan Buhari da Muslim sun ruwaito abu, ba a ce Albani ya inganta shi. An gane? Amma kaman su Abu Dawud, su Tirmizi, su Nisa'i, Ibn Majah, Baihaqi, Jami' Sagir, wannan za a iya ce Albani ya inganta shi idan akwai abin da bincike da ya akai ya tabbatar. Sai ya sa ma waɗannan littafai ya raba su kashi biyu. Akwai Sahih Tirmizi, akwai Da'if Tirmizi. Akwai Sahih Abi Dawud, akwai kuma Da'if Abi Dawud. Akwai Sahih Ibn Majah, akwai Da'if Ibn Majah. Amma Buhari da Muslim kwata-kwata ba a ce Albani ya inganta su, dama su duk ingantattu ne. An gane wannan? To shine wannan ɗan tambihi.
To magana da za a yi tukun, shin shi dai addinin Allah sai Allah ya bada umarni ko?
Haka.
To waye ba Albani, shi wannan na ƙasar Albania ɗin nan, wancan Albani Bature, waye ba shi izini shi ya riƙa inganta hadisi, kuma wanda an yi shi ne a zamanin mu? Shehu Tijjani fa ya girme shi.
Ƙwarai kuwa.
Ba Shehu Tijjani ba, Sheikh Ibrahim Inyas ma ya girme shi. Saboda abin da ke akwai tsakaninsu da Sheikh Ibrahim Inyas, shi an haifi shi Albani 1914 aka haife shi, ya rasu 1999 kenan ko? To shi kuma Inyas shekara 14 ne tsakaninsu da shi Albani. Shi Sheikh Ibrahim Inyas shi ya girme shi da shekara 14.
To.
To me dalilin da shi kuma yau zai faɗa sai ka ce baka yadda ba, amma kuma shi Albani ɗan ƙasa Albani ya inganta maka, shi Bature ka ce ka yadda, bayan kuma mun yi zamani da shi shekara shi 26 da mutuwa? Eh? Kai ba Inyas ba, Sardauna, wannan Sardauna ya girme shi. Shekara 4 ya bashi. Tsakanin shi da Shata mai waƙa shekara 9 ne. Shekara 9 ke tsakanin su da Shata. To ya za a yanzu mutumin da an yi shi zamanin mu, amma yanzu ga ya yi littattafai, ya inganta hadisai, kuma ya ba'afa wasu, ga manya-manyan littattafai da ya yi, shi ya yi Irwa'ul Ghalil, kwanaki na kawo maka, akwai Silsilatul Ahadisu Sahiha, akwai Silsilatul Ahadisu Da'ifa, akwai Irwa'ul Ghalil, akwai Tamamul Minna, akwai Sahihul Jami'us Sagir, akwai Da'iful Jami'us Sagir, wanda duk shi ya rubuta su. To tambaye shine, shin shi da yake inganta hadisi kuma ya da'afa shi bayan an yi shi a zamanin mu, shin wannan magana da yake cewa da'ifiya ce, maganar manzon Allah ce yake zaunanawa, ko yana nuna bai yarda da wannan ruwaye ba? Me yasa baka ce ya ƙaryata annabi ba, tunda ya ware hadisai cikin Turmuzi, cikin Abi Dawud, duk ya ware wasu ya ce da'ifai ne? Sannan shi kuma yanzu da yake ingantawa, shi yaushe ya samu wannan izinin shi?
Kwarai ku.
Tun da ƙarar zai ce wannan hadisi ya inganta, wannan kuma bai inganta ba, to ina ya samu wannan ilimin shi kuma? Ya aka yi aka bashi wannan izinin? Ka san shi abin alarma akwai renin wayo ciki.
Akwai renin wayo.
Akwai renin wayo kawai, sai dai in ka ji wani abin ka ji shi da haƙuri. Alaramma, Tsokacinmu na gaba, na ga kuma mutane suna ta tattaunawa akan Baba na Jos, zancen bidiyon shi da muka sa jiya na zancen fili.
Alhaji.
Bari mu ƙara sharhi a kai. Bismillah.
General Muhammadu Buhari ya kira mu, Allah ya ji kansa, ya bani fili, ya ba Sheikh Yusuf Sambo fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili. To ni nawa ban sayar ba. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yana yana nan yana karantarwa a university, Open University, sai ce ina ba da shawara ka sai da filin nan naka, tunda yana daji, ba a kai hanyoyi ba, mu samu dan wani guri a cikin Abuja mu saya. Na ce to kuna da babban wa Baba Yusuf da ku je ku yi meeting, in kun yarda zan saya. Na yarda. Suka zo suka yi shawara, na haɗa su da fawa moto, gashi nan a zaune. Na ce ku je, ku ne gogaggu a cikin gari. Da aka je sai aka sayar min da filin. Sai na ce to ku sama min gida. Sai aka sama min gida na miliyan 130 ne ko dawa. Na ce kun yarda da haka? Ina umara suka ce. Na ce ku saya. Da haka yanzu daga gidan na fito. Sanadinsa fili na da Buhari ya bani ba na shugaban kasa mai ci yanzu bane. Ku je ku tambaye shi. To ba za ta yi shiru. Buharin kuma ya bani wani fili, aka ce gurin in an tashi sayarwa a wancan lokacin ya fi biliyon. Kun san miliyon daban, biliyon daban. Sai mataimaki na na ɗaya, Sheikh Yusuf Sambo, ya ce wallahi ba za a bani guri na biliyon in ɗauka ce na ba ƙungiya ba.
To tambaye shine, tsokacin da nake so mu maido hankalinmu shi, ai Baba na Jos na tabbata yana da ƙane kuma yana da yaya. To in ba su jama'an nan da aka tara su aka maida kwastomomi da su ake business ba, ya aka yi ba a ba ƙanan shi ba?
Kwarai ku.
Ai yana da ƙane. Ku ce man ɗaya.
Ɗaya.
Yana da yaya kuma shi Baba na Jos, ya aka yi ba a ba yayan shi ba? Ku ce man biyu.
Biyu.
Sannan kaga ai na biyun ya ka wannan na farkon ya kasa faɗin nawa aka sai da shi, tunda ciki dai ya ce an sai gida na miliyan 130. Sai wancan kuma da aka dawo na biliyon.
Bai faɗi.
To tambaye shin sauran 'yan Najeriya ba su da haƙi? Yanzu kaga shi wannan shugaban ƙasan fa, Janar Muhammadu Buhari, wanda dukkan al'umma suna masa shaida ne, shi kan shi kowa ba wanda yake mai mummunan zaton cewa shi ɗin ya ɗauki kayan al'umma ya yi sata. Kowa ya san cewa mai tsantsan ne, mai taka tsantsan ne, amma me yasa yake ba su? Saboda kasu hau kan mumbari su kahurta shi.
Ƙwarai kuwa.
Kawai shine dalili.
Haka yake.
Amma shi kan shi wa dukkan al'ummar Najeriya suna mai shaida akan wannan. Hatta waɗanda ma ba jam'iyyar shi suke yi ba, ba sa mai shaida akan su ce wai shi ya saci wani abu.
Kwarai kuwa.
Ba a taɓa yi mashi wannan zargin ba shi a rayuwar shi, har yayi rayuwar shi ya ƙare, ya gama mulkin duk da yayi na soja, yayi na komi, sai dai ka faɗi wani abu, amma dai ka ce ana mai zargin da cewa wai yayi sata, ba a taɓa mai wannan zargin ba shi a rayuwa.
Ba taɓa ba.
Amma me yasa dole yake ba su? Saboda tsoron kar su yi mashi sharri.
Kwarai kuwa.
In tabbatar maka da shugabannin ƙasanmu da gwamnoni da sauran 'yan siyasa, billahi azimi akwai abubuwan da tilastawan masu ƙarya suna kawai take sa suna yin abun, ba don suna da ra'ayin haka ba.
Haka yake.
Idan har yanzu masu ƙarya suna muka kauda su daga gaban waɗannan 'yan siyasan, kowa ya koma ya ci gaba da harkokin shi, wanda zai yi kasuwa ya yi, wanda zai taimaka makaranta ya yi karatu tsakanin shi ga Allah ya yi. Tun da yanzu kuma da awar Qur'ani ce, wanda zai zudda littattafan ƙarya ya je ya karatun Qur'ani don ya zama malami na gaskiya ya koma.
Gaskiya ne, ƙwarai.
To za a zauna lafiya a ƙasa, su ma masu mulkin za su yi mana aiki na ci gaba. Amma ni na tabbatar da Mafi rinjayen duk masu mulkin mu suna da zuciya mai kyau ta su yi mana aiki, amma waɗannan da suka je suka dabaibaye su, ba yadda suka iya da su, sai su riƙa biya musu buƙata. Domin akwai waɗanda suna can an kama su, an sa shi su kurkuku, ba da niyyar masu mulkin bane, kawai matsawa ce ta masu ƙarya suna suka sa suke kame wasu.
Ƙwarai ko, akwai su.
Akwai waɗanda kawai malamai ne ma 'yan uwansu, da sun ga malaman sun shige masu hanci da kudunduni, sun rasa yadda za su yi da su, to sai su yi ƙoƙari kawai su haɗa su da hukuma.
Ƙwarai kuwa.
Saboda sun san kai da su ba yadda za su yi da kai, to sai su yi sauri su haɗa ka da hukuma. Duk wanda ka sani masu addini a ƙasar nan, ina tabbatar maku an ci mutuncin su ne ta hanyar malamai 'yan uwansu masu ƙarya suna su yi masu cune da gwamnati.
Gaskiya ne.
Bari in gaya maka, ko sauran 'yan ƙungiyoyi da kake ganin suna samun matsala tsakaninsu da gwamnati, wallahi ba wai gwamnatin ce haka kawai take hura wuta ta je ta faɗa da su ba. Kawai waɗancan malaman da suka je suka saje a gindin gwamnatin su za su yi masa cune su ce to waɗancan barazana ne.
Ƙwarai ku.
Kai kuma da baka gane ba, sai su zo su yi ta zungura ka haka je ka zunguri gwamnati, shikenan buƙatar su ta biya. Dama buƙatar su su haɗa ka da gwamnati. To kai kuma sai su yi ta zungurowa gwamnati na ma da kai kuma sai kai zuciya kawai sai ka kama faɗa da gwamnati, shikenan buƙatar su ta biya.
Ƙwarai ku.
Saboda haka duk wani mai da'awa ya hattara, kai ya bari masu ƙarya suna su haɗa shi da gwamnati, dan su buƙatar su kenan su ga ya za su yi su zungure ka, shikenan sai ka takali gwamnati, sai su zo su zugo gwamnatin su ce to kaga abin da suke muku, shikenan sai su yi maganin ka.
Kullum aikin su kenan.
Ka gane wannan? In Allah za ka gano wannan, kar za ka riƙa kallon su.
Gaskiya ne.
Duk yadda za su zuga ka, to kakka yadda kai ma gwamnati bore, kakka yadda ka gaya ma gwamnati wani abu, saboda wannan abun shine target ɗinsu. Ya za su yi sai su zungure ka kawai, shikenan sai kai fushi, sai kai faɗa da gwamnati. Gwamnati kuma sai su je su zugo ta su ce ga yana faɗa da ku.
Ƙwarai ku.
In ka gane wannan, ka zanna lahiya. Kai tsaya ka natsu sosai.
Gaskiya ne.
Duk inda kake kai mai da'awa, ka lura da wannan abun. Duk inda ka san an faɗa addini, wallahi su suke zuwa su zugo gwamnati.
Haka ne.
Amma gwamnati ba ta matsala dan kayi sallah ko kayi azumi ko ka bi Qur'ani ko kayi shi'a ko kayi kaza. In dai baka yi faɗa da ita ba, dan ka je kayi addinin ka, wallahi tallahi ba ta da matsala da kai.
Ƙwarai ku.
Ka gane wannan?
Gaskiya ne.
To su kuma tunda sun san target, sai su ta zungura ka haka je ka yi rikici da gwamnati, sai su koma bayan gwamnatin kuma su zuga ta, shikenan sai ka samu matsala. Kifi na ganin ku.
Mai jar koma.
Mai jar koma.